Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 98. Ko a cikin satin nan sai da Baffa ya zo. Kwana 2 ta hana yara fitowa a ɓangaren da take kulle su. Suna son fitowa su yi wasa da 'yan uwansu. Ta ƙi barin su. Tun ballantana sun saba da wasanninsu a haraba, har raga na ƙwallo Yallaɓai ya saka aka saka musu a haraba. In yana gida weekend zai ta wasa da su. Shine su yi ƙwallo, wasan gudu, Chinese, wasan ɓuya da yara. Sun saba da wasanni, ko baya gida za su fita haraba su yi ta yi. Yumna ma da ke mace in ta ware kafa ta kai duka kamar namiji. Yallaɓai duk ya gama koya wa yaransa wasan banza ko a jikin shi. Mu kama in za mu fito zai so haka. Tuni ya ce mu riƙa fitowa muna rage kitse. Na ce ni kam ya ƙyale ni da kitse na. Ni ban ma kai su Gimbiya ƙiba ba. Su ne sun zama wasu hajiyoyi da su. Ni dai na san na yi ƙiba, amma ba ta yi min muni ba. Ko dan bana haihuwa ne, su kuma suna haihuwa? Da wannan ta sauke wannan ta ɗauka. Sun mayar da abin nasu gasa. Rufewa. 20 December 2025. A sati sau 5 nake zuwa shago, ina da mai taimaka min. Nana ce diyar mai min kitso, maman Nana. Ta gama sakandare bata shiga makaranta ba. Yanzu haka muna steaming, salon, wash and set, kitso, gyaran kafa. Gyaran kafa nake so mu fara, tunda ina shiga classes din online. Ina ƙarin sanin wasu abubuwa. Bana zuwa Asabar, sai dai Nana kaɗai ke zuwa. Duk na koya mata ba abin da bata iya ba. Sai bibi ta kalle ka ita ma ranar Asabar ko in bata shiga makaranta ba. Tunda ita ma ta yi sauka, an yi musu walima a tafis. Jidda ma in ta dawo hutu tana zuwa. Ita yanzu ta yi ƙarfi wajen yin snacks. In dai ta dawo hutu tana yin na biki da na birthday. Ranar Ladi kuma muna gida, ba ma buɗe shago, haka ita ma Gimbiya, dukkan mu muna gida. Muna kula da mijinmu da yaranmu. Yallaɓai ma baya fita, ranar ta iyalai ce. Ranar duk muna gida gaba ɗaya. Hajji da na gida, ta zo hutun ƙarshen shekara. Da ni da su da yara tare da Gimbiya. Mun je mun duba Hajiya iya da hawan jini ya kwantar da ita. Mun ɗan jima a Gwammaja. Sai gab da magarba muka dawo gida. Rabi'atu bata je ba, tana fushi da mu gaba ɗaya. Daga mijinta ya yi mata faɗan in bata daina rufe su Ayush a ɗaki ba, za su samu matsala. Ta ba su su fito su yi wasa da ƴan uwansu. In ba haka baranta zai ɓaci. Ta yi ta kuka tana kumburi, tun da ya mata faɗan a gaban mu shikenan ta daina ma fitowa. Shi kanshi mijin ƙamshi ake shakan masa, sai dai bi ta cikin ɗakinta. Mu dai ba ma binta. Yara dai ta ji faɗa ta bar su. Yau ɗin ma tare muka je Gwammaja da su. Bayan mun dawo ma a sashe na muka yada zango. Yallaɓai ya ce yana ganin hanta cikin da ke jikinta ne yake saka ta fushi. Ga kishi, ko magana ce yanzu in ta ji maganar kishi, za ta sauya fuska ta fara kumbura. Ita a dole ba ta son wata ta shigo. Kuma duk abin da in Allah ya so Yallaɓai zai cike ƙofa. Can kwanaki ma har ma'aikatar shi ta riƙa zuwa lokacin da ya ɗauki wata sakatariya. Tunda yanzu kamfanin yana ɗaukan ma'aikata mata. Ba ta yi sukuni ba sai da ya maye gurbinta da namiji, sannan hankalin Rabi'atu ya kwanta. Ko Gimbiya yanzu ta shafa ma kanta lafiya, ba ta wani rawar kafa akan Yallaɓai. Gaba ɗaya ita ma ta tattara shi ta ban ma Rabi'atu. Mun dawo mun iske Yallaɓai baya nan, ya fita. Ni ce ma na kira shi a waya. Sai ya ce min ya dan fita ne, zai dawo ba da daɗewa ba. Da yake nake da shi a taraka. Shi ya saka muna dawowa na shiga na zage na share falon, na gyara bedroom, na wanke toilet. Na ɗauko sabon zanin gado na shimfiɗa, wani jami'in love a Saudiya na siye shi. Sannan na koma ɓangare na na shiga kicin na ɗora ruwan zafi a tukunya. Yau amarci nake so mu tuna. Rabon da mu haɗa shimfiɗa da Yallaɓai sama da wata 3. Kwanakin baya ranar girki na ne. Ban ma cika bin shi tarakan shi ba. In yi magana na ce bacci ya ɗauke ni na manta. In kuma na je babu abin da nake yi sai bacci. Kuma ya neme ni sai na kawo masa ƙorafin na gaji. Tun da ya fahimci haka sai shi ma ya bani lokaci. Amma ya sha faɗa min, "Sadiya ta kin sauya. Amma dan Allah ina roƙon ki karki sauya ni. Har duniya ta tashi karki manta ruwa na maganin dauɗa." Shi ya saka yau na ce zan faranta mishi. Sako na tura masa, "Yallaɓai na. Yau me kake son Sadiyarka ta dafa maka?" Na ma ɗauka bai ga saƙon ba har tsawon mintuna 15, sannan ya dawo min da amsa. "Kin tuna tuwon shinkafar da kika taɓa yi min kina amarya? Hannu ta gudawa? In kin tuna to ki min irin shi, Sadiya ta." Da na ga saƙon shi sai da ni dariya. Na tuna Yallaɓai kwana yana zagayawa toilet, na zan baɗa ma miyar yaji. Rayuwa kenan. Tun na miƙe na shiga kicin, Jidda ta shigo ta ce za ta taya ni. Na ce ta fita ta bani waje. Yau girki na mijina zai ci. "Kai Umma." "Eh, yau dai a fita a bani waje, ni da kaina zan yi wa mijina girki." Jidda ta kwashe da dariya har tana kiran baby tana faɗa mata abin da na ce. Suka zo suna yi min shakiyanci. "Umma, kawo mu taya ki, ba na sa rashin kunya. Tun kafin ku zo duniya nake dafa ma mijina abinci. Yau Yallaɓai shar da shi," in ji baby tana dariya. Ni kamar zan kai mata duka, suka fice suna yi min dariya. Na duk ina ta faman aiki na. Ina da naman rago ga man shanu. Sai da na tuka tuwo na je ne sallar isha'i. Yau ta biyo ni tana kukan yunwa take ji, na saka bibi ta dafa mata indomi. Amar ma yana gani ya ce zai ci, suka lifa ma suka ce yunwa suke ji.
Na ce su Jidda su ji da su, ni dai ina ta mijina ne. Umma masu miji, ta faɗa tana dariya. Eh ɗin na ji, na faɗa ina murguɗa mata baki. Suka kwashe da dariya har suna tafawa da bibi. Marasa kunyan yara. Gimbiya ta shigo, dama takan shigo a yi hira, ta iske ina ta aiki. Tana tambaya bibi ta ce, "Yallaɓai ake yi ma girki." Gimbiya ta zauna gefen su bibi ɗauke da Afiya. Tana faɗin, "Lalle yau za mu sha gara." Yallaɓai kika ji an ce fa ba ku ba, na faɗa ina haɗe rai. Gimbiya da 'ya'yanta suka kwashe da dariya. To yallaɓai zai sha gara. Yawwa, gwara da kika gyara. Faɗi take za ta zo taya ni, na ce ta yi zamanta, wannan ba huruminta ba ne. Ina kicin ina kaiwa da kawowa sun haɗa kai suna gulmana. Ku yi ku gama, na faɗa ina ƙyabci, sai suka kwashe min da dariya. Ni banza da su na ci gaba da aiki na. Tas na lelayo tuwo a leda, miya kuma ta ji nama da man shanu, ga ganyen ugun. Da yake mun shuka ta, muna da shi a gida. Na saka bibi ta ɗebo min, na yanka na wanke na yi amfani da shi. Zuwa 8:30 na gama. Tunda ba da yawa ne ba. Bai kai ko leda 10 ba tuwon ma. Wanka ne na shirya cikin wando palazzo, bakin wando da jar riga mai ratsin baki. Na gyara gashi na da yake ban yi kitso ba. Na saka bakin dan kwalin ɗauri da shi na feshe jikina da turare. Na fito falo ina ta tashin kamshi. Yau suka saka min yaran nan kamar wasu sa'ar su. Gimbiya na taya su. Su Umma manya, in ji Jidda. Umma an sha kyau, in ji Gimbiya. Ni murmushi ne fari, na ɗau wayata ina faɗin. Bari na kira yallaɓai na ji ko yana ina ne. Baki suka saki suna kallo na. Ina kiran shi ya ɗaga. Uwar gidata, yallaɓai na. Na kashe murya, kawai sai suka saka min ihu. Sai ne ɗaki da gudu ina dariya. Su waye ke ihu? Su Jidda ne da Gimbiya. Suna taimun tsiya wai yau na ce za mu tuna baya zan maka girki mu sha soyayya. Yana dariya ya ce, share su, kaza amurki zan siyo mu ci mu sha mu kwana muna ɓannan ruwa. Allah ya ja zamanin ka yallaɓai na. Sai na iso, muka yi sallama cikin shauƙi. Yallaɓai a muryarsa ma za ka gane yana cikin farin ciki. Ɗaure fuska ne na fito, suna kallo na suna ƙunshe dariya. Jidda Abdullahi ya kira ta tafi falon, bibi ce suke hira da Gimbiya, akan tana son taimaki yallaɓai magana za ta fara koyon mota. Na je yana magana kuwa, ki tuna masa. To anti insha Allah. Kusa da baby na zauna muka saka ta a tsakiya, muna ta hira. Gimbiya ta ce, Rabi'atu, fushin ne haddan mu? Mijinki ya jawo mana. Mijinki dai. Gimbiya ta mai min da amsa. Duka mu muna dariya. Kamar wasa sai ga Rabi'atun ta shigo ita da Salima. Ina jin gajiya ta da zaman shiru. Yaran duk suna nan, shi ya saka ta fito. Umma barka da dare. Sannu Gimbiya, ta faɗa tana zama akan kujerar da ke fuskantar mu. Muka amsa mata cikin sakewa. Ni dai ce na ƙara da cewa ta gama fushin ne? Sai ta rufe fuskarta tana dariya. To mu da ba laifi ba an share mu, na faɗa ina dariya. Ni fa bana fushi. To menene na ɗauke mana? Kwana biyu kenan ko hira ba kya fitowa. Sai ta ce ba ta jin daɗi ne. Muka yi mata fatan sannu. Hancin da ta buɗe kafin ta ce, Umma, na ji ƙamshi, me kika dafa mana ne? Kafin yi magana bibi ta ce, tuwo ne mai daɗi, amma na yallaɓai ne. Rabi'a ta ce, Umma wallahi ina son ci, ki taimaka. Ban da yadda zan yi, na ce ita za ta ci, Gimbiya ta ce ita ma sai ta ci. Na sawo musu. ‘Ya'yansa suka taso su ma sai sun ci. A ku ne mai girkin kawai, na faɗa ina tura baki. Da mijina ne fa, na sake faɗa ina riƙe haɓa. Umma ki ba mu kawai mu cinye, an ba ya sha ya kwanta. Jidda ta faɗa bayan ta dawo fala. Ba ku isa ba, muka ji muryar yallaɓai daga sama. Ba ma wanda ya ji shigowarsa. Yaran na ganin shi suka ruga suna oyoyo abba. Jidda, haka zami da ke? Ya faɗa yana ƙarasuwa fala. Baby ta karɓi da hannun shi guda ɗaya ya saka mata, ɗayan kuma ya ce, wannan naku ne ku da iyayenku, wannan kuma na mai sadi ne. Sai Jidda da Bibi suka saka dariya. Gimbiya ta ce, son kai dai kake nuna mana kamar yadda ita ma ta nuna mana yau. Eh din an nuna muku son kai din. Ya faɗa yana zama a gefen Rabi'atu da take zaune a ƙasa tana cin tuwo. Afiya na miƙa hannu sai ya ce a kawo masa ita. Yumna ta miƙe ta ɗauko ta. Yau mai superwoman ɗina, haka yake kiran Yumna a cewarsa tana da ƙarfi. Sanda zuwa muka yi masa gaba ɗaya, ya amsa yana kallon mu ɗaya bayan ɗaya, har yaran yadda suka baje a falo suna cin tuwo. Waye yoga ya cinye min abinci? Ina dariya na ce masa Rabi'atu. Na bashi labarin kwaɗayi ya sa ta jiyo kamshi ta bar fushin ta shigo. Ai da man cikin nan nata akwai son daɗi. Abba wallahi tuwon yayi daɗi, ka ce Umma ta ƙaro mana, in ji Rabi'atu. Ni kuma sai na ci me? Ka sha ti mana. Hararar ta yi kafin ya ce, ke ki sha ti ɗin mana. Na ƙi wayan, wanda kuka ci sabil ne, na ce ƙwarai. Dole suka hakura aka baje kajin da tsiren da yallaɓai ya siyo, suna ci suna hira. Yallaɓai ya miƙa mi Gimbiya diyarta, ya miƙe yana faɗin, Sadiya, mu je kin ji?
Ya faɗa yana miƙo min hannu, na kama. Yaran nan suka saka mana ihu. "Kuna fita za mu cinye tuwon nan," in ji Gimbiya. Yallaɓai na jin haka ya ce, "To kuma ki haɗo komai ki same ni a can." Ya wuce ya fita bayan ya bani leda hannun shi. Da kuma kicin na haɗa komai a saman ƙaton faranti, na saka lulluɓi na fito ina faɗin, "Jama'a, mu kwana lafiya." "Mu kwana lafiya, uwar gidan Yallaɓai," in ji Gimbiya. Rabi'a ta dai bata yi magana ba, ita ko ba ta iya ɓoye motsawar kishinta. "Umma, sai da safe," in ji Jidda. Na amsa ina faɗin, su rufe ƙofa in za su kwanta. Yumna ta biyo tana faɗin, "Umma, ni ma za ni wajen Abba." Yarinyar nan shegen wayo ne da ita. Haka nan na rasa yadda zan yi da ita. Da na ce Jidda ta kama mata ma kuka ta saka. Haka nan na saka ta a gaba muka tafi. Ko da na je har Yallaɓai ya shiga wanka, sai na kunna mata katun, ni kuma na shirya mana dining. Sai da na kira wayar Jidda. Na ce su kawo min kunun aya da na haɗa, yana nan a fridge. Da baby ta kawo ne, na samu ne mu yi mana wayo. Na ce ta mai min da mayafi na, ga nan zuwa. Sai da na gama shirya komai a falo, sannan na shiga ciki, na sami Yallaɓai ya fito wanka. Ina ɗaure da babban tawul a ƙugunsa. "Sadiya ta, Yallaɓai na," muka kalli juna muna murmushi. Ni na taya shi ya shafa mai ya saka jallabiya baka. Muka fita falo. A ƙasan kafet ya ce mu zauna. Nan muka baje muna cin tuwo muna tuna amarcin mu, muna dariya. Ya shayar da ni kunun aya, ni ma na shayar da shi. Ya zo da ni akan cinya sai ya bani kaza a baki, ni ma na bashi. Bayan mun gama na kwashe komai na kai kicin, na gyara falon. Muka je toilet muka wanke baki. Na cire ɗan kwali, na bar masa gashin tunda yana so. Shi ma daga shi sai gajeren wando, ya cire jallabiyar. Muka kashe hasken falon sai na TV. Muka makale juna muna kallo muna kuma sumbatar juna. "Sadiya ta, Na amsa ina kwance a kirjinsa. Na gode, na gode. Godiyar ta menene? Da kika zama ni na zama ke. Da kika yi ta haƙuri da duk wani gwagwarmaya har tarihin mu ya kawo yau. Na gode da zama yake turken gidana. Na tabbata ban yi turken banza ba. Kin kasance mai ƙarkon da duk matar da na auro. Akan togacin ki za ta kafa nata igiya. Na gode a jiya da shekaran jiya, na gode a yau, na kuma gode miki a gobe. Kai ne turken Yallaɓai na. Na amsa masa ina murmushi. Sai ya ɗago ne ya fara sumbata ta. Ni ma sai na tallabe shi na tsawon mintuna, muka saki juna muna mayar da numfashi. "Sadiya ta, Har yanzu dai ruwa na maganin dauɗa. Ina murmushi na ce, yana yi sosai ma. Na faɗa ina shafa ƙirjinsa zuwa ƙasan mararsa. Hannuna ya riƙe, jikinsa yana rawa. "Sadiya ta, Yau zan shanye ki ne fa. Ni ma zan shanye ka. Na faɗa cikin wani yanayi. A wannan daren a saman wannan kujerar Yallaɓai ya buga half time ɗin shi, sannan muka ranka ya ciki. Ya buga round ɗin shi da kyau. Ba mu muka yi bacci ba sai biyun dare. Da asuba bayan ya dawo sai da ya ƙara sakawa muka yi facal-facal da ruwa. Ya kwanta baccin safe. Na fita na je na duba yara da kwana. Sai na tsaya ne musu abin karyawa, na yi wanka. Hassadi direba ya tafi da yara makaranta, Yallaɓai saboda gajiya bai fito ba. Na koma sashensa domin na tashe shi. Ina shiga bedroom na ga baya nan. Na ɗauka ma yana toilet ne. Ina juyawa na gan shi a bayan ƙofa. Sai ya fara takuwa gabana yana yi mun murmushi. "Yallaɓai, ka sake biya mun umara ne?" Na faɗa ina murmushi. Haƙuwar makan da na sanya yana bayyana. "Assalamu alaikum farin ciki na. Ga na zo gun mai haskaka raina." Na kwashe da dariya ganin Yallaɓai ya dage yana yi min waƙa. "Yallaɓai, yau ka zama Romeo ne? Kar ki manta ke ce kaɗai abin alfahari na." Ya faɗa yana mai ɗaga hannu yana juyi da ni ina dariya. Dariyar farin ciki da muradi mai girma. "Sadiya, karki nesa da ni ko wata rana." Ya faɗa yana mai sumbata goshi na. Shigewa jikinsa ne ina mai kankame shi. "Ba zan baka ba ko wata rana, Yallaɓai. Ko mutuwa ce ta bari sai mun tsufa, sai ta ɗauke mu a tare. Insha Allah, ina son ki Halimatu na. Ina son ka Yusuf ɗina." Sai na ɗago kaina na ɗage ƙafafuwa na tallabo kan shi. Na fara sumbatar shi. Shi kuma sai ya riƙe ƙiyata, ya juyar da ni ya haɗa ni da jikin ƙofa, ya fara maimun da martanin gayyata ta da zafi-zafi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ƙarshen labarin Turken Gida kenan. Abinda muka karanta daidai Allah ya sa mu amfani da shi. Inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana.